Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abokanan nishaɗi, ina mai baku haƙuri saboda jina da kuka yi shiru na kwana 2. Hakan ya faru ne sanadiyyar mura da ta riƙe min maƙogwaro, amma yanzu alhamdulillah komai ya dawo daidai. Ina godiya da comment ɗinku, don haka ku dai ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar ajiye min comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Domin kamar yadda nake gaya muku, wannan ita ce ƙwarin gwiwata wajen kawo muku littattafai a kullum kuma a kan lokaci. Na gode. Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 15. Mutuwa rigar kowa. Tun da watan ya kama take masa complain ɗin tana yawan jin ciwon kai. Murmushi yake yi yana tsokanarta saboda ya san wani lokacin idan tana buƙatarsa ko tana buƙatar ganinsa da haka take fakewa. Har sai ya bar dukkan abin da yake yi ya zo ya gansu. Wannan karan sai yake basarwa saboda so yake yi zuwa ƙarshen watan ya musu bazata, ya ɗebo su su yi hutu a tare da shi. Sati kusan 3 suna a haka, ranar wata Alhamis. A ranar akwai jirgin da zai tuƙa, awa 1 saura su tashi sai ga kiran Shahida. Tana shaida masa gata a ƙasar, da fari ya ɗauka wasa take masa. Dan last week sun yi hira ta ji dukkan shirye-shiryensa na satin. Amma da ya duba nambar ya tabbatar ta ƙasar ce, sai ya yarda da hakan. Mamaki ya cika shi, da halama ta gaji da kewarsa ne ta biyo shi. Waya ya ɗauka ya musu booking ɗin masauki, sannan ya kira ta ya ce, su biyo mota ta kawo su nan. A maraice ta ce, yanzu ko sau ɗaya ba za ka iya ƙarasowa na ganka ba kafin ka wuce. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla, lokaci ya ƙurace masa sosai. Ba shi da zaɓi illa ya bata haƙuri. Cikin karyayyen murya ta amsa masa da, shikenan, ga Amna. Murmushi ne ya wadata a fuskarsa, ya karɓo ya suka yi magana sosai da yarinyar. Dan bakinsu duka ya buɗe, abin da ya jawo ma kenan wayar ta katse sanda ‘yar uwarta take shirin karɓa. Ya so su yi magana da ita ‘yar uwar tata, saboda tunda suka fara waya da Amna take cewa ta bata daɗi, za ta bashi wani labari. A sannan lokacin fara aiki ya yi, ya kalli waya yana son kira a bashi yarinyar, amma babu hali. Sai yanke bari su je su kai fasinja ɗin, lalle a ranar zai dawo, insha Allahu. Cikin ransa ya dinga yin estimating ɗin haɗuwarsu, ashe samun nasu da ba zai yi ba kenan. Sai dai ya taras da gawar matarsa da kuma gawar ɗiyarsa guda ɗaya, wato Amra. Lamarin ya yi matuƙar bugarsa da kuma gigitar da shi, don saura kaɗan ya zauce a sannan. Bai taɓa kawo irin haka ba a ransa, tun daga wannan lokacin komai ya taɓarɓare masa. Ya tashi daga Jafar Akko ya koma wani irin mutum na daban. Musamman lokacin da ya ci karo da littafin Shahida cikin kayanta. Tana rubuta yadda take kewarsa da yawan tarin ƙaunar da take masa. Motsin yaransa lokacin da baya kusa da su. Sosai depression ya same shi, ya tattara komai nasa ya ajiye, ciki har da aikin nasa da yake matuƙar so. Ya ce shi ne sila na faruwar komai. Duka ƙoƙari an yi shi akan Jafar don ya koma daidai, amma ina abubuwa sai a hankali. Sai da aka tsaya da addu'a da roƙon Allah sannan aka fara samun sauƙi. Amma sam ya canza gaba ɗayansa. Hakanan duk sanda abin ya motsa masa, birkicewa yake yi gaba ɗaya. Sosai Jabir ya taka rawar gani saboda tsayawa da yi akan Jafar ɗin. Da ƙyar aka sha kansa ya koma kan harkokinsa. Amma harkar tuƙin jirgin sama kan dai ya ajiye shi. Ya zama wani irin mutum mai zafin rai. Miskilancinsa ya sake daɗuwa ƙwarai da gaske. Babu abin da yake burge shi a rayuwa, ya sake zama wani irin mutum na daban akan sha'anin kowa. Ya fi ganewa kaɗaici, wanda kaɗaicin kuma illa ne a tattare da shi, saboda shi ke tuna masa da Shahida. Wata iriyar soyayya yake wa ɗiyarsa guda ɗaya da ta rage masa, wato Amna. Wani irin gata yake mata, soyayyar mahaifiyarta da ‘yar uwarta duka sun dawo kanta. Amma gaba ɗaya ya ƙi zaman Najeriya, duk da babban kamfaninsa a nan yake, Kano, Gombe da kuma Lagos.
Dole, saboda kada su matsa masa suka bar shi. Suka ci gaba da binsa da addu'a da kuma fatan Allah ya kawo ƙarshen komai. Dawowa cikin labarin. Tafiyar awanni 2 suka ƙara suka shigo garin Gombe. A lokacin ana ta sallar la'asar, wasu masallatan ma sun idar. Tafiya a hankali da motar ta fara yi ne, sanda suka ƙaraso unguwar, suka fara gangarowa faffaɗan layin gidan Dr. Marwan ɗin, ya sanya Maimunatu farkawa. Ta zauna sosai tana murza idanuwanta, tare da kallon sabuwar duniyar da rayuwa ta kawo ta. Murmushi Anni ta yi, "Lallai kin sha barci Maimunatu, har fa kin fi ni jimawa." Murmushi ta yi cikin jin kunya ta sadda kanta ƙasa. Ita ma Annin murmushi ta yi tana mai da dubanta ga ƙofar gidan da suka fara tsayuwa. Marwan ɗin yana nan ne ashe? Ta faɗa tana leƙawa ta windo. Eh, ga motarsa nan, har da baƙin motoci ma. Hayatu ya amsa mata. Marwanu, Marwanu na, Marwanu na na jama'a. Hutun ƙarshen satin ma ba samuwa yake yi ba. Wallahi Hajiya Anni, ai aljanna kawai ta rage wa Alhaji, amma yana samun yabo da shaida mai kyau. Kanta ta jinjina tana jin daɗi, ita kanta ta sani. Matuƙar dai aljanna ƙasan ƙafar uwa take, to babu abin da zai hana ta ɗaga wa Marwanu ya shige. Gaba ɗaya hankalin Maimunatu yana ga hanya, sanda motarsa take shigewa cikin tangamemen gidan. Ba laifi tana da ɗan sani a kan rayuwar daɗi lokacin tana mitsitsiyarta, amma komawar ta rigar Umaru ya sake mai da ita baƙauyiya sosai. Don haka ta dinga bin gidan da kallo cikin mamakin sa'anni. Ya aka yi su da suke rayuwa a guri irin wannan suka iya zuwa rigarsu har suka yi sati guda? Lallai su ɗin nagartattu ne waɗanda ba su mai da duniya a bakin komai ba. Kafin Hayatu ya buɗe wa Annu ƙofa ta fito, wajen ya fara cika da mutane. Mafi akasarin ma'aikatan gidan ne, maza da mata. Kowa na mata sannu da zuwa tare da ƙoƙarin nuna kulawarsa a gare ta. Abin da zai nuna maka irin girman matsayi da kuma mahimmancin da take da shi. Waiwayawa ta ga Maimunatu wanda ke raɓe a bayan murfin motar da suka fito a ciki, cikin tsoro, kamar za ka ce mata ƙyat ta zura da gudu. Sannan ta dubi ɗaya daga cikin ma'aikatan, babba ce aƙalla za ta kai shekara 48. Kuma da alama ita ɗin ta hannun daman Annin ce nesa ba kusa ba. Tabawa, riƙo min baƙuwar nan ki shigo min da ita ta ƙofar baya. Ta faɗa wa Tabawan ƙasa-ƙasa. Gyaɗa kanta ta yi sannan ta juya inda Annin ta yi mata ishara. Tunda ta yi mata magana da hakan, ta san da cewa wala Allah akwai abin sirri da ba ta son kowa ya sani. Murmushi Tabawan ta sake mata sannan ta kama hannunta. Ko ba komai, Maimunatun ta ji ta sake da Tabawan farar ɗaya. Saboda yadda ta kama hannunta, babu ƙyama ko alamun kyara ko kuma tsangwama. Tana biye da ita har sanda duka suka ɓulla wani tangamemen falo. Falo ne da ya wadata da dukkan nau'in kayan alatu na rayuwa. Set ɗin kujeru biyu ne a cikinsa saboda girmansa, kowanne da kala ɗinsa daban. Akwai ƙofofi a cikinsa da ke nuna alamun ɗakunan bacci ne. Sai wata gajeriyar siririyar hanya wanda ke nuna alamar kicin ne a ciki. Kicin ta wuce da ita, wanda Maimunatu ta bi shi da kallo cike da mamaki. Farar ɗaya ta gane kicin ne, duk da ainihin gidansu na Gembun bai kama ko da ƙafar wannan ba. Tsaya ina zuwa. Tabawa ta faɗa sanda ta juya ta fita. Ba ta yi ko da minti ɗaya cikakke ba ta dawo. Tana murmushi ta dubi Maimunatu. Ki yi haƙuri ko? Na bar ki a tsaye. Mu je na nuna miki ɗakinki. Kai ta gyaɗa kawai tana maida mata da martanin murmushin. A saɓule kuma ta bi bayanta. Ɗakin ya fi kusa da kicin ɗin gidan, don shi ɗaya ne a area ɗin. Babban ɗaki ne da aka shimfiɗe shi da tiles baƙaƙe masu dishi-dishi, light blue kaɗan a jikinsa. Yana ɗauke da babban gado, madubi da wardrobe ta jikin bango. Gurin ajiye takalma da manyan bedside guda biyu masu ɗauke da bedside lamp. Tun daga kujeru zuwa ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke malala a gaban gadon, duka light blue ne. Abin da ya ƙara wa ɗakin haske da kuma kyau. Anna ta ce a nan ɗakin ki yake. Ki zauna ki huta sosai, sannan ki faɗi duk abin da kike so ki ci. Ga ban ɗaki can ko da wata buƙata za ta kama ki. Ta ce za ta kira ki idan ta gama. Kai Maimunatu ta gyaɗa, jikinta a sanyaye. Tana ganin kamar ta zo inda bai cancanta ta yi rayuwa da su ba.
Ta ko'ina mutanen sun fi ƙarfinta, sun kuma wuce tunaninta. Yanzu wannan ɗakin shi za a bata a matsayin ɗakin kwananta? Ita awa. Me za ki ci? Tabawa ta sake maimaitawa, idanuwanta a kan Maimunatun tana nazarinta. Da sassanyen muryarta ta ce, "Ba komai, ba na jin yunwa. Ai ba mu daɗe da cin abinci ba." Gaskiyarta kuma ta faɗa, cikinta ya riga da ya zama ba shi da space sosai. Ba zai iya ɗaukan wani abinci ba duk bayan awa 2. Yunwa ta riga da ta zamar mata ciki. Shikenan, amma idan kina ji kina buƙata, ga waya can ki ɗaga ki kira kicin, za a kawo miki duk abin da kike buƙata. Kai kawai ta sake gyaɗawa, ba wai don ta fahimci yadda za ta yi kiran ba. Sai ta ga Tabawan ta ƙarasa wajen da ƙullin kayanta suke tana niyyar ɗauka. Kayana ne. Ɗaga kai ta ta dube ta, murmushi ta mata sannan ta ce, Anni ce ta ba da umarnin a ɗauke su, za a kawo miki wasu kayan da za ki amfani da su. Ba ta son rabuwa da kayan, kayan suna da matuƙar amfani da kuma tarihi a wajenta. Don Allah ki ce wa Anni ta bar min su, ina so. Fasa ɗaukan ta yi, sai ta amsa mata da to. Ta juya ta fita a ɗakin sannan ta ja mata ƙofar ta rufe. A natse ta gama ƙarewa ɗakin kallo tsaf, kusfa-kusfa. Daga nan inda take zaune tana iya jiyo maganganun mutane sama-sama. Sai dai kuma ba ta iya gane abin da suke faɗa. Daga can ɓangaren Annu kuwa, sane da zuwa jikokinta suka dinga shigowa suna yi mata. Duk da cewa ba kasafai take wannan wasan da su ba, amma kuma su ɗin ba su ƙyale ta ba, duk da zafin da take da shi. Fitowar Anni kenan daga wanka, bayan ta fito tana zaune a ƙasa. Ta miƙe ƙafafuwanta da suka yi mata nauyi da kuma tsami saboda zaman mota. Man zafi take ƙoƙarin shafawa Tabawa ta shigo ɗakin. Ɗauke da wani ɗan ƙaramin flask ɗin silba da kuma kwaf guda ɗaya. Gefe ta zauna kusa da Annin, Anni ta ɗaga kai ta dube ta. Sannu Tabawa. Yauwa Hajiya Anni. Ta amsa mata tana murmushi tare da ƙoƙarin buɗe flask ɗin ta zuba mata abin da yake ciki. Ɗan yamutsa fuska Annin tai. Dakata mana Tabawa, ya daga dawowata za ku hau ɗura min magani? Ba wani abu mai ɗan galmi-galmi ne sai magani kamar wata bugaggiya? Ɗan danne dariyarta Tabawa tai, ita ɗin ba baƙuwar hutsun Anni ba ce. Ta riga da ta saba da hakan. Tsawon shekaru 10 kenan. Amma ce ta ce shi za a fara baki. Ta rasa abin arzikin da za ta yi min sannu da zuwa da shi sai wannan? Abu mai galma-galman ma yana hanya Anni. Ita da kanta ta karɓi girkin abin da za ki ci idan kin dawo. Yanzu haka a kicin na baro ta. Sai a lokacin Anni ta saki fuska. Allah sarki Aishatu, ba dai ƙoƙari ba. Ba daga nan ba. Ta faɗa tana miƙa hannu tare da karɓar maganin da Tabawan ta zuba mata, tana kurɓa a hankali. Ita kanta tana son maganin saboda yana saurin warware mata gajiya daga jikinta. Kurɓa uku ta yi aka turo ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Matashiya ce sanye da rigar material da aka yi wa buɗaɗɗen ɗinki. Kanta yana da mayafi plain da ya dace sosai da kayan jikin nata. Tabawa ce ta amsa mata sallamar tata tana dubanta. Ina kika shiga tun ɗazu, ga aikin ki can an daɗe da gama shi. Sai da ta zauna a gefen gadon Annin ta yage mayafin kanta sannan ta ce, Bari kawai Baba Tabawa, ai na baje zan ci daɗi. Kawai aka kira ni daga makaranta da zo ga lecturer ɗinmu nan ya zo. Da ya ce ba zai samu shigowa ba, mugu ne mutumin nan na ƙarshe. Shi yasa na tashi ba shiri na tafi. Murmushi ta yi, ai gashi can a ajiye. Yauwa Baba Tabawa, godiya nake. Waiwayawa ta yi zuwa ga Annin tana murmushi. Anninmu ta mutunci, barka da sauka, kun dawo lafiya? Lafiya garas na dawo, gashi nan kin gane wa idonki? Dariyar da ke cinta Salma ta danne, don ta san Annin ciki take da ita. Domin kuwa ita ce ya Khalid ɗin ya ce ta shirya ta raka ta, amma ta kawo mata uzuri bata je ba. Khalid shine babban jika a wajen Anni, ta ɗanta na biyu mai bin Dr. Marwan ɗin. Amma na fi kowa jin daɗi a gidan nan. Allah ba nan duka gidan babu daɗi. Ai ban san yau za ku dawo ba. Don munafurci Laila bata gaya min ba. Da na saka an siyo miki nama a wani suya spot nan bayan mu mai shegen daɗin tsiya. Ke, ki ta kanki, wato ga kuranya ko? To ta Allah ba taki ba, ba na so.
Fuska Salma ta ɗan yi ƙoƙarin canzawa, duk a ƙoƙarinta na son gamsar da Annan. Duk da dariyar da take son taso mata tana dannewa. Saboda tana da buƙata a wajen yayansu Jafar, kuma ta tabbatar da zarar Annan ta saka baki, an yi an gama. Allah Ani da gaske nake, kar ki so ki ji yadda duk na ji. Ki raba wa Aishatu da Marwani biyar biyar. Anna ta faɗa tana danƙara mata dakuwa, wanda babu shiri Salman ta miƙe ta zari jakarta tana cewa, Allah ya baki haƙuri ya huci zuciyar tsohuwa mai ran ƙarfe. Ta waje, Anna bata barta ba ta ɗora mata da faɗin. Sannan kada uban wanda ya sake saka ta bawa aiki a cikin gidan nan. Na gaya muku, ba mai aikin kowa ba ce, ehe. Murmushi ta bawan ta yi bayan ficewar Salma. Ba wani abu ba ne Hajiya Anni, ko da aikin gidan nan duka zai dawo kaina. In dai zan iya, to zan yi shi. Ke da iyalanki ai kun fi ƙarfin komai a wajena. Kofin maganin Anni ta ajiye gefe. Na sani, amma a ce duka ma'aikatan da ke gidan nan ba su ishe su ba. Ubansu ya lalata su, ya ɗauko musu masu aiki, ya zube musu. Kamar ba ‘ya'ya mata ba, da gobansu a gidan aure za ta same su. Ki ga yarinya ba ta san ta zage jikinta ta yi aikin gidan aurenta ba. Shi yasa suke wayar gari ƙazamai, ko cikakken tuwo ba su iya wa miji da zai ji kamar ya tsinke yatsunsa ba. Haka yaran karkara suke? Kai ta bawa ta kaɗa tana murmushi. Shawuye ne waɗannan ai Anni. Furucin na ta bawa ya tuna mata da Maimunatun. Ƙwarai da gaske kuwa, kin tuna min ma, akwai magana da nake so mu yi da ke ta bawa. Anni ta faɗa tana gyara zamanta. Ta bawa ba mai aiki Anni take kallonta ba, ‘yar uwa take kallonta kuma abokiyar shawara. Ba ma ita ɗaya ba, kusan duk wanda ya girma ya tashi a gidan, kallon kaka yake wa ta bawa. Mutum ce ita mai tsananin mutunci da kuma dattako. Ba ta aikin komai a cikin gidan, sai dai idan Annin na buƙatar wani abin da sun riga da sun saba ta bawan kaɗai ke yinsa. Duk da akwai masu aiki sosai a cikin gidan. Kin ga yarinyar nan da na sanya kika kai ta cikin gida ko? Ƙwarai kuwa Hajiya Anni. Ta bawa ta faɗa tana bawa Anni dukkan hankalinta. Yarinya kyakkyawa sosai, sai dai akwai alamar rashin sukuni a tattare da ita da kuma wahala. Kai Annin ta gyaɗa. Ba ma alamu ba ne, akwai su. A nutse ta bawa ta bawa labarin Maimunatu ta da ƙudurinta a kanta. Labarin da ya matuƙar sanyaya jikin ta bawa, tare da saka mata tausayin Maimunatun mai yawa a cikin ranta. Kin yi nufin alkhairi sosai Hajiya Anni, kuma dama halinki ne wannan. Allah ya baki nasara akan haka. Ya sa kuma iya bakin matsalar ce, ya sa ta zamanto masa haske a cikin rayuwarsa. Amin, amin ya hayyu ya ƙayyum. Anni ta faɗa tana jin daɗin yadda ta bawan ta fuskance ta. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ina jin ki ta bawa. Kin san akwai matuƙar bambancin tazara mai yawa tsakanin manya da kuma ita yarinyar. Sunan da takan kiran Jafar da shi saboda sunan babban malamin da ya ci. Sunan da wasu ma sukan kiran shi da shi kenan. Kin san kuma halin ɗabi'ar yaran zamani, musamman shi da ya keta ƙasashe da dama, ya ga kuma mata iri-iri. Ina jin kamar idan aka ce za a bashi yarinyar nan, a haka zai zama da matsala. Murmushi Anni ta yi. A hakan za a bashi ita, ba kuma a hakan za a bashi ita ba. Cikin rashin fahimta ta bawa ta kalli Annin don bata gane Hausar ba. Abin da nake nufi shine, ina son ki kula min da ita da duk abin da za ta ci ta kuma sha. Na san a yanzu ba lallai ta farar ɗaya ta ɗauki cimar mu ta iya sakin jiki ta ci yanda ya kamata ba. Sannan ki kula min da tsaftarta, ki ja ta a jiki ki mata duk wani abin da ya kamata. Sauran abubuwan zan yi magana da Salamatu. Abin da ya samu zuwa sanda zai zo gidan shi kenan. Zan ba shi ita a haka. Shi nake so ya ƙarasa renonta. Kin san hikimar yin haka? Kai ta bawa ta girgiza tana duban Anna.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita.
Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.